Sa ƙasar nan dole mu zama mun kare ƙasar nan. Nan ne Allah zai tambaye mu, ba ta ƙasa ba. Yasa muke kira 'yan siyasa kada su yadda su sayar da 'yancin ƙasar nan. Kada su yadda su sayar da wannan ƙasa wadda yake a nan aka haife mu, kuma ita ce muka gada a wurin magabatanmu. Kar su yadda su dukawa matsi daga Amerika ko wata ƙasa, su tsaya su yi wani abu wanda yake za su haɗa kansu su ceci ƙasar nan daga bin makiya. Makiyan nan ba son mu suke yi ba, sai dai su buga mu mai ta faɗa. Ku yaya za a yi a ce gwamna a Katsina ya zo ya ce an fara samun sauƙi, wanda da baya ganin a yi sulhu, da bai gani a sulhu ko? Amma da yake da gaske yake a zuciyar shi, sai Allah ya buɗe zuciyar shi ya gane sulhun na da amfani. Mutum 1000 za a sake, a fitar da mutum 60. Sai a samu wani jami'i ya zo ya yinka maganan wai kada ku yadda kuna sulhu, kada ku yadda. To in ba yi sulhu ba, Mr. Jami'i, me za a yi? Mu tsaya ‘yan uwanmu na can a hannun bandits? Akwai wani retired colonel, lokacin da ake hanyar rikicin hanyar Birnin Gwari, shi da kanshi ke ba labarin nan. Colonel ne ya ritaya, da shi da matar shi sun dawo daga Zaria lokacin da ana gyaran gadan nan ta Kawo. Saboda haka go slow ya kai inda ya har Rigachikun. Sai ya ce bari ya bi hanyar airport. Akwai da ke yankawa daga Rigachikun ko? Eh? Sai ya ɗauki wannan hanyar, wai yana so ya zagayo shigo gari. Ya ɗauki hanya yana tafiya, kawai sai ga bandit sun tsayar da shi. Shi ke bani labari haka yadda nake baku. Sai ga bandit sun tsayar da shi. Da shi da matar shi. Shi kenan sai shugabansu ya ce a zo da shi. Aka je da shi, aka hau wani dutse, domin ba sabis a wurin sai kan dutsen. Sai shugaban ya yi magana, aka yi telefon suna ta magana. Sai ya ce to gashi nan za mu kawo shi wuri kaza, ku zo ku ɗauke shi. Mutumin yana mamaki, bandit sun kama shi, amma shugaba ya hau da shi har dutse, an hau an yi magana, kuma an ce za a sake shi, amma ga wurin da za a je a ajiye shi. Yana mamaki. Shikenan suka je suka kai shi wurin, sai ga sojoji sun zo. Sai suka ɗauke shi, ya ce suka yi hanya har wajen Kidandan da shi. Wato local commanders, local wanda suke tare wurin yaƙi da me, da bandits, su ma sun ga abun kawai a samu a yi mai. Sun ce sulhu suka yi da su, kan ku kama kowa. Saboda haka in sun kama ku kawo muna. Mutane har sun zo sun gaji da ku, mutane har da suna ba ku daraja, har sun gane ku ne kuke haddasa fitina. Ku ɗin nan kuke haddasa fitina. Mun fara samun sauƙi arewa, sai an fara samun sauƙi sai kaga an jefa bom. Muna shiga don a lallaba a samu sauƙi, wannan wutan a kulle ta, maganar faɗan ƙabilanci a bashi. Muna ƙoƙarin haka, mun san akwai wawaye a kowane ɓangare. Akwai wawaye a kowane ɓangare. In kana ɓangaren gwamnati, akwai wawaye a ciki, ba sa so a tsayar da wuta domin suna tsammanin gwamnati za ta iya kuɓuto da su. In kana ɓangaren bandit, su ma suna tsammanin in an tsage wuta za a zo a kama su a cuce su, kuma su ma suna da ƙabilanci da rashin tausayi.
Duka ɓangare akwai, amma mai dole shiga tsakiya a ga yadda za a samu mai mafita. Amma a ce a'a, zaman lafiya a ƙasar nan wai shine ya zama laifi. Mai cewa a zauna lafiya shine mai laifi. Saboda haka muna kiran gwamnan Katsina ya daure, duk abin da zai kawo zaman lafiya shine Allah zai mai hisabi, ba abin da zai faɗa ba ko ya yi wai Turawa su ji daɗi. Shine Allah zai mai hisabi. A yi sulhu tsakanin mutanen nan, sannan kuma a ba kowa haƙƙin shi. In an ba kowa haƙƙin shi kuma a cire makamai. Dama manzo Allah alaihi salatu wasallam ce ƙarshen zamani makamin nan da kuke gani zai zo bai da amfani, har ma gara ka karya shi. Domin in ya zama zaka halba ka kashe ɗan uwanka musulmi, to ya zama haramun ka kashe shi, har gara shi ya kashe ka. Ya ce ka zama ɗaya daga, ka zama ƙabil, ka zama Habil maimakon ƙabil, maimakon kashe ɗan uwanka ka bari shi ya kashe ka. Saboda haka mu samu mu zauna lafiya. Muna kiran gwamnatin Zamfara ita ma ta ɗauki wannan hanyar sulhu, da Kebbi da Sokoto duka a ɗauki wannan hanyar sulhu. Abin da ake cewa sulhu shine a bar kashe juna, a bar sace mutane, mutane su koma ƙauyukansu, mutane su yi nomansu kamar yadda dai aka yi a nan Birnin Gwari. Haka nan kuma Kaduna ma dukkan a fito, duka wanda ya san yana da makami ya ajiye shi, ya fito a yi zaman lafiya da shi. Sannan kuma su ƙara taimakawa tsagerunsu su yi maganinsu. Kuma wannan ba bidi'a na ce a yi ba, gwamnati ta sani. Na ɗaya, gwamnati ta yi da 'yan Niger Delta, ta sani, ba yi koya mata zan yi ba. Na biyu, ko da da bandits ɗin, wayansu wayan da ba ma makiyaya ba, 'yan tsananin addini, 'yan Ansaru, suka je suka kama jirgi, suka kashe mutane, suka fita da mutane. Gwamnatin da kanta ta nemi kwamiti a je a zauna da mutanen nan. Ko yanzu kowa bai sani ba?
An sani.
Da aka zauna da su ba a fito da su ba?
An fito da su.
Ha! Ka mai wani abu ba cikin Bible ba, Qur'ani ba, ba wani abu wai a ce a'a wai abun kunya ne. Ta yaya ya zama abun kunya? Sannan kuma sakarkarun da suke zage-zage wannan, in ka ce za ka bi sakare, to ba abin da za ka yi. Ko sadaka ba za ka yi ba. Domin da ka yi sadaka zai wani ya zage ka. Sallah ma ba za ka yi ba, da ka yi sallah wani zai zage ka. Saboda haka gwamna su tsaya, shi ne Allah zai mai hisabi. Sannan su kuma mutanen daji, bandits, muna kiransu, wannan ɓarnar da suke yi ba za ta haifar musu ɗa mai ido ba. Ko kana da koke, ko an cuce ka, ko an zalunce ka, haramun ne kai kuma ka je ka zalunci wanda bai zalunce ka ba. Allah bai halanta maka jinin mutane ba, Allah bai halatta maka dukiyar mutane ba, haramun ne kake ci. Sannan wurin neman sauƙi, ba a neman sauƙi da ɓarna, domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu To ko da an cuce ku, mun sani an cuce ku.
yaj'al lahu makhrajan la
Ko da an jefa muku bam, mun sani an jefa muku bam, mun ga Tudun Biri ma ku aka yi nufi, sai kuskure aka samu yan maulidi an jefa bam, kuma mun ga yadda aka jefa muku bam a gwamnati. Kuma sojoji sun ba mu labari da aka kisa gilla, mun sani an yi. Amma hanyar fita daga shi shine istighfari, ku koma ma Allah, kada Allah ya ba duk wani mai niyan ku da sharri, kada Allah ya ba shi iko ji muku. Domin me? Ba kwa yin komai na addini. Daga mara sallah, daga mara ba da zakka, ga ya tara shanu tun na kakan shi, zai shanu na kaka ba zakka. Sannan kuma ba ku kama matanku, ku tsare mutuncin matanku. Kullum suna can yawo sai wannan sai wancan. Ba addini, ba karatu, ba makaranta. Ya Allah ba zai jarabe ku ba. Saboda haka ku dawo ku yi wa kanku Nasiha, ku dawo ku nemi sauƙi ta hanyar yi wa Allah ɗa'a. Ta hanyar yi wa ɗa'a, ba ta hanyar samun mutanen da ba su je ƙauyawa, ba su je su gani ba, ku je ku ce za ku kama su, wai don an kama naku. Wannan ba hanyar fita daga fitina ba ne. Abin da ya kamata ku yi, ku yi istighfari, ku dawo ku bauta wa Allah yadda ya kamata, kuma ku zauna lafiya da mutane. Musulmi shine Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga sharrin hannun shi, daga sharrin harshen shi. Saboda haka iyyakum da dukiyar mutane. Kuma wannan wa'azin nan shine muka musu tun farkon haɗuwa da su a ina da muka je gidan nan, kullum shine muke musu. Ba sa son a musu wannan wa'azi, sai da ƙara tunzura su su je su ƙara barna, domin mai barnan ake so mu. Yanzu kuma da Amerika ta ce za ta kawo hari, shikenan sai ku ga kuma barna ta me?
Ta ƙaru.
Ta ƙaru. To ɗayan biyu, ko ita take cewa ku tabbatar wa al'umma ana ɓarnan nan don mu kawo hari. Domin mun gani a Iran, shugaban Amerika na cewa in an ci gaba da kashe masu zanga-zanga zai kawo hari, ko ba haka ba? Sai ga Iran ta ɗauko hoton masu zanga-zangan ne da bindiga suna kashe jami'an tsaro. Ta kira ambasadojin, ku zo ku gani ga masu kashe su.
Allah.
Saboda haka Turawan ne za su ce masu zanga ga bindiga ku kashe mutane, ita kuma nan su ta yaya ta gwamnati na kashe su, sai ya bayar da uzuri don me a kai wa Iran me?
Hari.
To mu ma haka yanzu zaka ga kisan yayi yawa, don ya ƙara ba da uzuri su Turawan su me?
Su shigo su kai hari.
Ku fahimta? Na ɗaya kenan. Na biyu, ko su 'yan ta'addan daman mun yi, ko kun ce a'a, a yaƙe su, a yaƙe su, a yaƙe su, kada a saurara musu. Sai suka gane hanya mai sauƙi da kuma za a je muku bam ya faɗi muku a gonar ku ya gida har da gidajen ku ya ci gaba ku sani. Shine bari mu je mu tsokano inda aka ce kan mu je, in an je mu da ku duka mu me? Mu mutu. To mutane ba sa tunani. Me maganin wannan abun duka? A tsayar da kawo mai
Hari.
A kawo sauƙin tsagaita wuta shine kawai. In ya so a yi abin da ɗan adam zai iya, amma sauran fa in ka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, ka bar wani hisabin a yi shi a gaban Allah gobe ranar tashin kiyama. Amma in baka imani da Allah da ranar tashin kiyama ba, kana tsammani a duniya ne duk wani laifi sai an baka haƙƙinka, to wurin neman wannan haƙƙin za ka zalunci wani. In ka zalunci wani kuma, maimakon ka samu lada kuma ka samu laifi. Ta yaya za ka samu wani? Wannan yaƙin nan da kuke cewa a yi ba yaƙi ba ne wanda ke bambance mai laifi da marar laifi. Allah ya gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah Shadidul iqab.
zalamu shadidul iqab.
Yaƙi ne wanda da wanda ya da wanda bai ba take shafa. Ta yaya? Ku je ku tambayi mutanen Tudun Biri, wurin yaƙin 'yan ta'adda ne aka kashe su. Wanda ka ji ka sani kenan. Mutane nawa aka kashe ba su ji ba su gani ba. Saboda haka in kai ne ka matsa wuta sai an yi yaƙin da wani wanda bai je gani ba ya mutu, kai ma kana da me?
Laifi.
Kana da laifi, domin akwai hadisi wanda ya zo cewa duk wanda ya taimaka aka kashe wani rai zai zo ranar tashin kiyama ayis min rahmatillah. A goshin shi a rubuta, na cire ƙauna daga rahama Allah, dan ka taimaka an kashe me? Rai. Kuma taimakawa kashe rai, manzo Allah yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, laula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi Bighairi ilm.
ilm.
Annabi Allah ya sa a yi sulhu na Hudaybiyya tsakanin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa da mushrikai da gumaka a Ka'aba. Mushrikai A yi sulhu. Allah ya ce ba daban wayansu mummunai maza da mata masu rauni da ke cikin Ka'aba ba, kai zo da na sa ka shiga Ka'aba da yaƙi. Don ka shiga Ka'aba da yaƙi wurin kashe mushrikai za ka iya kashewa mumunai, saboda haka sai na ce a yi sulhu don ka a kashewa Kai yau ka ce a ci gaba da yaƙi, don Allah ka tabbata akwai mutanen da za su yi yaƙin da kawai wanda ya laifi ne kaɗai za a kashe?
muminai. La.
To ka san ba haka ba kuma ka ce a yi? Ka san haka kuma ka ce a yi? Don ba kai za ka mutu ba, don kuma ba ‘yanka za ka kashe ba? Allah shi law tazayyalu al'azam allazina kafaru minhum azaban Law tazayyalu, da za su rabu, inda kaman a ce ga waɗanda suke da laifi daban da masu laifi su rabu, wannan sai ka ce a yaƙi.
alim.
Amma abu suna cakuɗe mutane cikin gari, cikin daji. Mu muna mulki ba ma ta'addanci kuma ba ma cutan al'umma. In musulmi ke mulki ba za su je garin mutane ba su tsallaka su kwato president ɗin shi, su kulle shi, su ƙwace man. Ba su yaka ba. Sai dai yad'uhu ila alkhair, ila alislam, ila taslim lillahi rabbil alamin. Trump da ya karɓi kuɗin ƙasashen masu mai ya faɗa, ya ce in muka bakku sati 2 za a ƙwace mulki a hannunku, saboda haka muna kare ku, muna kare mulkin ku, dole ku biya. Biyan nan da suka yi mu'allafati qulubuhum ne ko jizya?
Jizya.
Sannan mu'allafati qulubuhum za su saka ka canja muqarrarat, ka canja abin da kake karatu na addini, a ce ka cire maganan jihadi, ka cire kaza, ka cire kaza. Ana yin haka?
Na'am.
To abin da suke kenan sun faɗa, wai alaniyar ba wai ina kirkirowa ba ne, yana da rubuce. Sun ce mun gaya musu su canja curriculum, kuma mun yi ofishi a ƙasansu, muna dubawa suna yi, suna yi.
Allah ya sauke.
Shi yasa kwanan nan dama tuntuni America ta ce wannan haraka ta Ikhwan Muslim za a mai da ita ta ta'adda. Wata yi wa ta'addanci?
Babu.
Mutane ne ko makami ba su da shi. Da ita da suka ce wayansu ɓangare na Shi'a, wato irin na Iran, suke gaya mana ga addinin gaskiya ga na ta'addanci, ko musulmi ku riƙe na gaskiya ku bar ta'addanci. Yahudu nasaran nan da aka ce qul, ka gaya musu, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl wa adallu kathiran wa dallu min an sawa'i sabil. Su innan wai su suke gaya mana ga addini. Kuma wayannan batattun ƙasashen Larabawa su za kuma su fito, akwai su wanda suka ce eh gaskiya ne yan ta'adda ne. Me ta'addancin su? Domin su risalar su, wato abin da suke kwarewa a kashe. Zan mutum je asibiti, dan shiga asibitin ka zaka ga rubuta nan maternity ward ko? Kai kato zaka je ka shige?
A'a.
Wai kana ciwon ciki?
A'a.
Wannan zaka kuma ce surgical ward, wannan kuma zaka ji an ce medical ward male, medical ward female, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kowace haraka, haraka yake magana, ba ƙungiya ba na Shi'a, ma'anar Shi'a ya ni sect, haraka. To kowace haraka ta ɗauki wani abu na musulunci ne nan ta ce bari mu ƙware a kan shi, mu koya wa musulmi ko mu riƙe. Ba ku gani addinin musulunci akwai an da ke kira ƙurra. Su ƙurra me suka riƙe?
Qur'ani.
Akwai ahlul hadith, ulama'ul hadith, me suka riƙe?
Hadith.
Ahlul lugha me suka riƙe?
Lugha.
Fuqaha me suka riƙe?
Fiqh.
Kowa ya ɗauki ɓangare ya riƙe ko? To a cikin harakat, ƙungiyoyin addinin musulunci na haraka, Ikhwan Muslim suna ciki.
Su abinda suka riƙe shine alhakimiyyatu lillah, alhakimiyyatu lillah. Inil hukmu Illa lillah shine shi'arin su.
illa lillah.
A bi hukuncin Allah. Saboda haka ƙasashen da suke mulkin kama karya na sarakuna da ke ba Turawa mai kyauta, za su so Ikhwan?
La.
Za su so su ba. Shi yasa da Ikhwan suka ci zaɓe mai tsafta a Egypt, aka ɗauko Morsi, injiniya, hafizul Qur'an, Aka zaɓe shi shugaban ƙasa.
Allah.
Shi kenan sai aka samu Egypt takunkumin ƙasa, takunkumin a tattalin arzikin ƙasa, suka rasa kuɗi. Sai ya ce, to ga yan uwana ƙasashen Larabawa, bari in zagaya, tunda Allah ya musu petrol, suna da arziki, bari in zagaya in ce musu su kawo gudunmuwa. Da ya je, yanda ya ja kai dawo ko kobo.
Inna lillahi.
Fal suna da hannu, soja su mai juyin mulki. Soja na juyin mulki, aka cire Ikhwan, aka zagaye su, aka kashe wanda za a kashe. Suka tattaro makudan kuɗi, amma bai kai kuɗin da aka wa Trump ba. Domin wancan shine ilahumul akbar. Suka taro kuɗi suka ba soja, suka ce to gashi nan mun ji daɗi, hankali ya kwanta. Abin da ke fara duniya ke na ga muku don kwaye. Yanzu ba wanda ya rage addinin musulunci sai ma qala Allah fi kitabihi al-Qur'an wa ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma thabata anhu fi sunnah mutahhara wa ma ittafaqa alaihi ijma' al-umma. Sannan kuma abinda salaf suka tafi akai shine musulunci. Amma ka tsaya yanzu daga Pentagon ne za ka yi mana ga musulunci ga wanda ba musulunci ba. Wai su suna so a dawo da hukuncin Allah, su kuma ba sa son a kawo hukuncin Allah. Domin sa suka sa 'yan Shi'a? Domin su 'yan Shi'a ainihin addinin ne ya zo ya danne wa'yanda bayan addini ba. Kun gane?
Na'am.
Shi ne suke ƙoƙari yanzu duk yadda za a yi a kada wannan hukuma. Kamar yadda kake wa kanka addu'a a sujada, yanzu ya zama wajibi ka taimaka wa Iran, Allah ya shirya da ita kuma Allah ya ɗora ta akan makiyanta.
Amin. Insha Allah.
Allah ya ɗora ta akan makiyanta.
Amin.
Domin sun riƙe wani ɓangaren da muka kasa riƙewa. Sun riƙe ɓangaren da muka kasa riƙewa. Ba za mu ce dukansu kan gaskiya suke ba, ko? To mu dukan mu kan gaskiya muke?
La.
Wanda ya rungumi Amerika cin shi da shan shi da kuma ɗan anshin shata, to gara ba shi ɗan Shi'a da shi.
Ba shakka.
Tunda kun ji ya ba da approval, to ya zama abu.
Insha Allah.
Gara ɗan Shi'a da shi. Domin wannan maƙiyan Allah ne, maƙiyan Allah ne, wancan kuma maƙiyan sahabai. To za ka haɗa ƙiyayyen Allah da ƙiyayyen sahabai?
La.
Wannan ƙiyayya ta fi sauƙi. Ba na ce wai a yi ta ba, amma ta fi me?
Sauƙi.
Ta fi sauƙi. Kuma akwai cikin sharri, akwai mutum ne ya faɗa gidan mutum, sai mai sata ya tafi. Alheri ne?
Ah.
To amma bai fi akan ya kace ya taba mishi ba.
Ya fi.
Domin mutanen wai da ma kayi muƙarana tsakanin adarar fararen zai ci a gashi can yana taimakon
Shi'a.
Shi'a. Muna fata Allah shiryar da su, muna fata Allah shiryar da mu.
Amin.
Amma yanda naga taken mu, shiryar su ya fi kusa akan shiryen mu. Eh, domin a gabanin shugabansu na yi mamaki, maganar da ban taɓa ji ba wani shugaba gaba ɗaya duniyar ne ya yi magana. Ya ce duk inda Masu taimaka, yana taimakawa mutanen Falastin, ya ce za mu taimaka musu, ba ma jin kunya, za mu taimaka musu su kare kansu. Kuma da ya zo buɗe baki ya yi wa Annabi salati da sahabban shi. Wasu zai ce ya tuƙiya, to ya tuƙiya ni dai ba ya yi ba a gabana. Su wancan yamun koda da tuƙiya ya zo ya aibanta mu Amerika da Isra'il in ji, koda da tuƙiya ya zo ya yi. Ko suna yi? Ko cikin malamansu a nuna mun wuri ɗaya, sakar ɗaya da ya nuna mana cewa Yahudu da Amerikan nan maƙiyan musulunci ne, a nuna mu wuri ɗaya da ya rubuta. Kun san laifina da irin na ƙasashen, laifina ba wani abu ba ne. Na kira ambasadan Falastin, na karrama shi, kamar yadda su ma a can suka ɗauko ambasadan Isra'il suka me? Karrama shi. To wannan ka fara taka kafan ‘yan anshin shatan Amerika. Ya za ka shiga da su?
Babu.
Shi ne laifi na ɗaya. Laifin bai tsaya haka ba kuma, sai da nace ku bayin Allah da guminku na halalinku, ba kuɗin sata ba. Ku tara, mu tara, mu ba da namu taimakon agajin 'yan uwanmu musulmi da ake kashewa a Gaza. Kuma kuka me?
Aka taimaka.
Ah, wani laifi na biyu. Kai! Wannan abin da muka yi na yi, su kuma ƙasan Iran suna neman malaman duniya su nuna musu cewa ga abin taimakon da muke wa Gaza. Saboda haka mun ji labarin kai ma kana taimakon Gaza, don Allah zo za a tara malaman duniya su ba da nasu gudunmuwa a ƙara taimakon Gaza, a yi addu'a. Sai na tashi na je Iran. Ba wai ƙasashen Larabawa ba na Gulf, har 'yan sunnan mu hankalinsu sai da ya me?
Ya tashi.
Ya tashi. Saboda haka na yi wani babban laifi zuwa gare su. Amma na san na yi wa Allah laifi?
A'a.
Saboda haka mutu bi ghaizikum. Su mutu. To ya za ka ji tsoron bawa, bawan bawa ma? Mu nan ‘yantattu ne, alhamdulillah, ‘yantattu ne. Kun ga shugabannin mu Sardauna mu da su wayannan sai dai a halbe su a kashe su su yi shahada. Amma dai ba su yi ruku'u game. Ba za su yi wa tagutu. Amma ku ga ku ta dudduke. Duke ku a ƙwace, a ce ku ce kaza. Me abin alfahari a cikinsu? Wai yana wani tsoro. Kuma in baka taba zuwa haji ba kaka damu, Dan Fodiyo ma bai taba ba, kuma an kiran sallah a nan yana da me?
Lada.
Ba sai ka je haji ba. Manzo Allah shi ma ba kange suka na shaji ba. Allah na gani. Sannan kuma kar ku yi tsammani zai dawwama. ‘Yan kwanaki ne tun da za ku gani.
Insha Allah.
Ai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya isa shaitan, ya isa shaitan an yu'bada fi jaziratul Arab. Bayan duka wannan duk za ku gani. Kuma da za ka gane lalatattu ne, ba mai daraja da kima ko malaman da suke bin su ba su da daraja da kima. Waye mai daraja da kima? Shine ɗan ƙwallo, mawaƙi. Shine mai daraja da kima. Wani malami ya zo yana kare su ma, shi ba wani abun. Shi yasa wata rana da ake Jama'atu Izalatil Bid'a sun haɗu, ni na dawo daga Saudi Arabia, an haɗu an yi sulhu. An zo nan Sheikh Zarba ya zo gaban malam ana so a gaya mishi an yi sulhu. A cikin wurin sulhun nan kuma aka warware, aka fara faɗa. Wai faɗan me? Wai Izala ta zama Saddamiyawa da me? Da Bushawa.
Bushawa.
Ake gaya wa Zarba. A zuciyata nake, kai, mutane na ba sani ba. Ai Sheikh Zarban da kuke gaya wa bai da ra'ayi, kuma in yana da ra'ayi dole ya haɗiye shi. Dole ya haɗiye. Bai iya cewa uffan game da abin da ya faru. To ku kuma kuna kawo wanda bai iya magana ba ma a ƙasarsu, kun zo kuna kawo mishi wai kukan wannan Saddam, wannan me?
Wannan Bush.
Wallahi zaka sun ce kai shugabannin namu